Amma alladhina fi qulubihim maradun, amma wadda zuciyarsu take da ciwo, fazadathum rijsan ila rijsihim. Saukar suran yakan dada musu kazantar su akan kazantar da suke ciki, wa matu wa hum kafirun. Allah ya ce kuma suka mutu suna kafirai. Saboda haka ayoyi na Allah dada imani suke wa bawa. Shine ma'anan allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah.
Na'am.
Waɗanda suka yi imani zukatansu sukan samu nutsuwa da ambaton Allah. Ala, Allah ya ce ku saurara ku ji, bi dhikrillah tatma'innul qulub. Da ambaton Allah zukatan suke samun nutsuwa. In zafin kai ne, Alqur'ani sai sassauta maka. Duk rigimar da take kanka, in dai zaka saurari ayoyin Allah, to zaka ji sassauci a cikin wannan yanayi. Allah ya ce, innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. To kuma sai ya ƙara musu imani duk lokacin da aka karanta musu ayoyin Allah, wa ala rabbihim yatawakkalun, sai kuma su dogara ga Allah. Mun ji sifofin mu'minai ko? Allah sai ya ce alladhina yuqimuna salata. Nan ai ya ce idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Idan aka ambaci Allah zukatansu yakan kada. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. To karka ce to ni yaya bana ciki. Allah sai ya ce to ga abubuwan da kuma ake so duk wadda ya siffanta da waɗannan, ga abin da ya kiyaye, ga abin da ya siffanta da su. Alladhina yuqimuna salata, su ne waɗanda suke tsayi da sallah. Tsayi da sallah, as-salatu imaduddin. As-salatu imaduddin. Ko a wajen hisabi da sallah ake farawa. Duk abin da ka je da shi gaba ga Allah ranar alkiyama, ta kan sallah ake farawa. Wadda yake wasa da sallah yana digirgire ne da makomarsa. Inna ahda alladhi bainana wa bainahum as-salah. Shingen da ke tsakaninmu da kafirai, annabi ya ce sallah, faman taraka faqad kafara. Saboda haka sallah babban al'amari ne da ake bukatan cikakkiyar natsuwa domin sauke wannan farali. Wadda yake tsayi da sallah, to daga cikin tsayi da sallan akwai kiyaye lokacin sallan. Lokacin da aka kira sallan yana daga cikin tsayi da sallah shine barin duk abin da kake ka tafi zuwa ga sallah. Yin sallah a cikin kushu'i. Ana idar da sallan, ana idar da sallan, wani zai tsallake ya fita. A'a, wani zai yi ta sharp sharp. Yar Mubi ko? Mutanen Mubi, ku yi haƙuri. Duk saurin da kake yi, kana gaba ga wadda ke biyan bukatan, to ina za ka je? Ina za ka je? Kana gaba ga wadda ke biyan bukatan ne, kana gaba ga mai dukan ne duniya da lahira. Alladhina yuqimuna salata. Allah ya ce su ne waɗanda suke tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ya ce kuma daga abin da muka azurta su da shi suna taimakawa, suna ciyarwa, suna ba da gudunmawa. Duk inda Allah ya ambaci wata sifa ta mu'minai, ka bi Alkur'ani, sai ka yi kicibis da maganan infaki, da maganan tsaye da sallah, da sauran sifofi na mu'minai a cikinsa. Infaki shine taimakawa. Idan Allah ya ba wa mutum abun hannu, an mishi wani irin fasin.
Idan Allah ya buɗi ƙirjinsa, ya buɗi ganinsa, basirarsa, to ya kasa ya siyar. Ya kasa ya siyar. Ita dukiya, ɗaya daga cikin abin da da yawa na waɗanda Allah ya ba su dukiya ba su fahimta ba. Ita fa dukiyar nan wakilci Allah ya baka ka kula da ita. Wakilci aka baka. Yawwa. Da aka baka wakilcin sai ya ce to duk bukatunka ka yi a ciki. Iyayenka ya lamunce maka ka musu a ciki. Iyalanka ya ce ka musu a ciki. Makwabta gashi nan a suratul nisa ka musu a ciki. Talaka, miskini ko fakiri ka yi mishi a ciki. Ba fa naka ba ne. Aka baka wannan damar. Aka kuma ce duk wanda ka bashi za a ninka maka aƙalla ninki 700. Shine ma'anan fa'aminu billahi ko wa aminu ne?
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Amin. Allah maka albarka. Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzonsa. Sai ya ce wa anfiqu, ku taimaka, mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, da abin da Allah ya ba ku wakilcin sannan ya sa ku wakilai a kansa. Allah ya ce ku taimaka. To idan aka samu gaban mai kuɗi sai ya ɗauka zai yi ta tara su ne, cewa aka yi ka taimaka da abin da aka baka wakilci. Mun taɓa buga misali, kamar a samu wani babban attajiri ne wadda yake da manyan kamfanoni daban-daban. Misali, yana da gidan mai, sai ya ɗauki manaja, sai ya ajiye manajan a gidan mansa. Sai ya ce mishi, manaja, duk abin da kake da buƙata a motarka ko mashin ɗinka ka zuba ka je ka yi bukatarka. Idan mahaifinka yana da buƙata a zuba mishi. Idan iyalanka, ‘ya'yanka ko matanka suna da buƙata a zuba mishi. Manaja, in makwabtanka suka zo ka zuba musu. Idan ‘yan uwanka na jini suka zo ka zuba musu. Idan fakirai wadda ba su da shi suka zo ka zuba musu. Kuma manaja, duk lokacin da ka ba ma wani lita 1, kai kuma ka ɗauki lita 700 ka ajiye naka. Yawwa, kun gane ai. Kamar wani attajiri ne ya kai wani manaja warehouse nashi. Shinkafa ne iya ganinka. Sai a ce to manaja, duk buƙatar ka na shinkafa ka ɗiba ka yi, na iyayenka ka ɗiba ka yi, idan makwabtanka sun zo a ɗiba a ba su, idan mutanen anguwanku sun zo ko ‘yan uwa na jini a ba su, in marayu suna buƙata a ba su. Manaja kuma duk wadda aka bashi buhu 1, ka ɗauki buhu 700 naka. Don Allah ya kamata manaja ya riƙe? Wallahi haka Allah ya ma mai dukiya. Haka Allah ya ma mai dukiya. Idan kuma baka yi haka ba, Allah ce zan zo in gaje kayana.